Masu kallon mu, ga Dogon Dogo Mai Takwasara, Allah ya da shi kamar yadda muka muku alƙawari, idan ya dawo wanda kuka ba da wannan saƙonni za a bashi. Dogon Dogo, akwai saƙo da aka ce a baka baka nan, wato akwai Nafi'u na kusa da dan Alhaji ya ce a baka 4,000. Sannan akwai Ismail mai nama saniya garin Asaba, mai saniya garin Asaba, ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Bahari Diga dole kaina ya ce a baka 3,000. Me za ka cewa wayannan bayan Allah?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutane yan kwance yan kallo Gurmaɗa Kudu Jamus, ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi. Wayanda suka ba da saƙo a kawo mun saƙo ya so gare ni, na gode sosai. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, Allah ya sa ku fi haka.
To, Dogo Dogo ya ce ya gode, duk da kwana biyu ba ku gan shi ba, an ce hayakin Alasan ya gani ya gudu, to amma gashi ya dawo.
Ina magana hayaƙi. Ka je gida, ka san yanayin mu, yanayin irin wajen mu ƙauye, dole sai ka lokacin aiki in yayi dole sai ka je gida ka dan taba aiki ko na kwana nawa ne, ka je ka dawo. To mun dan je an dan sati guda an dan rage aiki, shine muka dawo.
To yayi kyau, to ba matsalar mu. Gani ga Dogo na Dinga, Dogo Mai Takwasara. Dogo, akwai bayan Allah bayan tafiyan nan da kai wanda suka turo da saƙo suka ce a baka. Akwai Nafi na kusa da dan Alhaji ya ce a baka 2,000. Sannan akwai Shamawilu Rokoso, Shamawilu Rokoso ya ce a baka 5,000. Sannan akwai Bello ɗan gari wuri daure, shi ma ya ce a baka naira 1,000. Bello ɗan gari wuri daure ya ce a baka naira 1,000. Wai wuri daure, wajen garin ku ne dai. Wuri daure ko wuri daure ko garin ku ne dai, ya ce dan garin ku ne. Yawwa, me zaka ce musu?
To ba abin da zan cewa dukan masoyana, na ga sako, na ga alkhairi wurin Musbahu. To na gode, Allah sai da alkhairi. Dukan mai sana'a Ubangiji Allah ya bai sa, kuma Allah ya tsare hidima sara, kuma Allah ya tsare, Allah ya kare, kuma na gode sosai.
To Dogo ya ce ya gode, ya dawo daga gida, kuma insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu.
Kuma mun dawo da ƙarfi muka dawo, Ai ba wani ba, ai ba damban sarauta ba, ko na kasuwa ne, ba wani ja da ba, sai abin da Allah ya yi.
ba ci gaba da damban sarauta. Gabaki ɗaya.
Fatan alkhairi dai.
To muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Ku biyo mu. Masu kallon mu, ga damban sarauta nan wanda za a taka a yanzu haka. Zancen da nake gaya muku, wanda tsotsayi ya sa ya wuce, an cire shi daga wannan lokaci. So gari a yi kullum nan daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Sarƙa da jan hula, wato damban sarauta ne wanda za a yi shi. Duk wanda aka riga aka cire shi kenan sai wata shekara. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano yi da kuke tare da shi yake kawo muku wannan damban sarauta a jihar Kano, gidan damban Kano Maman Bashar Ɗanliti. Ga dai damban nan, Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ayya, wato ɓangaren Gurmaɗa su ne masu ɗan mara, wato girin da mai jawu da jawula kansa, Dogon Sarƙa kenan. Ayi kullum shine mai ɗan mara bulu daga ɓangaren Jamus da safa a gwiwarsa guda biyu. Ga dai damban nan, komai zai iya faruwa fa. Ga dai damban nan.
Gobe idan Allah kai mu.
Ga dai damban nan.
Gobe idan Allah kai mu.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya. Eh, Dogon Sarƙa da ai kullum fa. Gaji nan fa. Ya fara yin kaba, ga nan damban sarauta ne fa. Ta. Kai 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 kai, Dogon Sarƙa ya kai wani hari mai kyau. Ga nan dai. Ga dai damban nan. Ayya. Ga dai damban nan fa. Labari ya ce bai dafa ba. Gashi nan dai. Labari ya ce bai dafa ba, amma ya samu 1 point. Gashi nan dai. Ga dai damban nan. Ayya. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya. Ayya. Dogon Sarƙa ba. Gashi nan ba.
Wallahi ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. La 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 la, gashi nan dai. Wallahi ga dai lambar nan, dogon sarƙa yana kai mugun hare-hare. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ga dai lambar nan masu kalamu. Dogon sarƙa wasu manyan-manyan hare-hare ke kaiwa. Ai kullum gashi nan dai. Ana buga damban fa. Ayya. Gashi nan dai. Wato ai kullum ya yi nasara ya buge wato dogon sarƙa a wannan damban sarauta kamar yadda kuke kallo. Wato ai kullum ya samu nasara ya buge wato dogon sarƙa damban sarauta. Subhanallahi. To tsakanin Alasan.
Shagon abokin ka shirya za mu tafi ga damban gasa kuma. Damban sarauta yanzu bayan wannan damban ba wannan ban zaɓi.
Ga dai damban masu kallon mu kamar yadda kuke kallo. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka sani, ga damban tsakanin Alasan da shi da dogon Sharif Ibolan Gawo. Ga dai damban na dogon Sharif shi ma bakato ne. In girma ne ba za a nuna mai girma ba. To Alasan. Ga Alasan shine mai jan hula. Dogon Sharif shine mai bulun hula. Ga dai damban nan.
Ya ce in dai ba kuɗe ya ci sarauta, ya ce bayan wannan mota za a ƙara masa mota. Aliyu Tanko darakta ma ya faɗa aka sarki ɗan Isa mai faɗa da cikawa, ni na san zai faɗa.
Ga dai damban nan.
Ko kana wasa ne? Bari ya maka.
La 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 la, Alasan fa ya fara kai hari fa gurin dogon Sharif, wanda dogon Sharif fa.
In ce sai da wancan aka ce a ban tukunci ba.
Ga dai damban nan.
Ai ka ci ko? A yau.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Tsakanin dogon Sharif da shi da Alasan da kuma hawan 'yan sanda
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan.
bayan an ƙara wannan ka shirya dogon sarƙa ka shirya.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Gaishe ka dogon Sharif babu koyi ba ka sa ka.
Ga dai damban nan. Ayya. Wallahi ga dai damban nan fa.
Shi ne muke
Shi nan dai. Alasan badanna shi yake yi wanda gashi nan dai. Ayya. To dogon Sharif fa.
Yawa kawo shi yawa.
Ya yi masa kafa a gaba.
Dogon Sharif kai
To Alasan dai ya yi ciko da tsumma ka ƙara dukan gaban.
shi ya ce
To.
To kai yanzu ba gani ta bi ba da ya sha kuɗi
Ga dai lambar nan.
da amma ya ɗaga hannunsa ya cije sai karkarwa yake yi.
Ga dai lambar nan fa.
Ga gaban da
Ga shi nan dai Alasan. Shi ne mai jawula Alasan ne yake ta kai hari fa. Dogon Sharif har yanzu fa.
La ilaha illallah.
Dogon Sharif.
Ya ce ina kallon ka Alasan na uban nan kai.
To.
Da kaga maza maka ya samun jaki.
Ga dai lambar nan fa.
Samun jaki ya kare wasu koro mai. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan fa. Ga shi nan fa dogon Sharif da shi da Alasan. Ayya ya samu fa. Wallahi ya sani yana tsaye ana dukansa ba. To gashi nan dai. Ga dai lambar nan. Yana tsaye ana dira ma hannu. Dogon Sharifa da alama akwai karaya a dogon Sharif har yanzu ya ƙi kai wani hari wanda za a faɗa ma ya kai. Ga dai lambar nan. Ayya dogon Sharifa hare-haren da ake kai mafa in yi wasa to ya kai hari shi ma. Gashi nan dai da danniya da hari da duka ya kai an ce aje a sha ruwa.
Wallahi sai Sama'ila hankali ya
To ga dai lambar nan an ƙara komawa fa wanda alƙalin Bello ya ba Alasan shawara ya ce me za ga dai lambar nan fa. Dogon Sharif. Ga dai lambar nan fa dogon Sharif da shi da Alasan. Dogon Sharif fa Alasan ya matsa mai fa. Wallahi dogon Sharif fa. To dogon Sharif fa ga nan fa ya komo. Ya komo gindin buhu fa.
Gashi nan dai ya Alhassan fa ya ƙara kora shi ba dogon sharifa ya jefa da hula fa. Ta gashi nan fa, ga dai nan nan fa, dogon sharifa ana koro shi gindin buhu ya ƙi tsaya. Gashi nan dai shi ma Alhassan ɗin a zo akwai tsoro a tare da shi, yana jin tsoron dogon sharif ɗin fa. Ta gashi nan dai dogon sharif ya zunduma da gudu fa. To dogon sharif fa da wuya ya koma fa, ya ƙara dawowa gindin buhu. A ta wallahi dai dogon sharif ga kudawa can suna dafe kai. Ta an ƙara koro dogon sharif fa, zai haɗo kai da fa, ya taɓa hannu, wai hannunsa ya tashi. Dogon sharif Allah ya kiyaye. Gashi can dai yana kwance hannu bai iya ba. Ga wai wai wai. To Abu Tarasa an cire hayan tarasa ba, an buga yayan tarasa ƙoba yanzu yanzu. Sala mun gode. Masu kallon mu ga dai bana kamar yadda kuke kallo. Ga dai bana tsakanin shagon auren tinga wato da shi da wato dogo ɗan zakalkala. Dogo ɗan zakalkala ba ya fara zura hannu. Wannan fa yaron shagon auren tinga yaro ne mai nutsuwa. Wallahi ina gaya muku yaro baya shayin dambe da kowa. Ta ga dai damben nan. Kai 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 ta na gaya muku ba. Ta ya fi matsawa ɗan zakalkala fa, ɗan zakalkala fa. Wallahi yaron na gaya muku ya zama ba yaro ba fa yanzu. Gashi nan dai ya zubar da shi zai waɗi amma ya ƙi faɗuwa. Ga ina sai da ya bige shi. Ga dai nan ɗan zakalkala ya yi nasara ya bige shagon auren tinga wallahi. Wanda ya da ya tafi gaba zai faɗi ta gaba ya ta baya, Allah ya kiyaye. Amma wasa ne kai kada mu yaro mai yin damba ne shi ma yaron jarumi ne mai yin damba ne wallahi. Ta to masu kallon Masu kallon mu ga dambaran an taka tsakanin yara marasa kunya gurmaɗa wato shagon bagon buma, yara masu tasowa ga su nan da shi da ɗan daba na autan ɗan bunzata. Masu kallon mu dai wannan dambe wallahi sai an tashi. Ga dai damban nan yaro mai ji da kansa wato shagon bagon buma, yaro mai zarci shagon bagon buma, ɗan daba autan ɗan Bunza shine mai dada daga ɓangaren Jamus. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. La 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 ɗan daba fa ya yi wata kwarara, wannan kwarara da ɗan daba ya yi wallahi na gaya ba sai dai Allah kiyaye da ya samu a daidai lissafi ko kuma in ce a karatun zai canja. Ga dai damban nan masu kallon mu Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe a jihar Kano. Ga dai damban nan, ga dai damban nan. An gurmaɗa shine mai wando blue daga ɓangaren gurmaɗa, shagon bagon buma kenan. Shi kuma ɗan daba wutan ɗan maza shine mai dada da bakin wando daga ɓangaren Jamus. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Wato maganin mu ya isa ƙasar Yamai kamar yadda kuka sani. Wanda yake Yamai insha Allah rabbi zai iya a kiran wannan baƙon, zai iya neman mu bashi lamba da zai kira a Yamai ya sai wannan maganin sanyi namu da maganin basir da muke muku talla.
Ga dai man nan, ayya, dan daba ya ƙara kai, dan daba fa, dan daba fa yana kai hare-hare. Ayya, dan daba ya buge shi wallahi. Wanda dan daba kai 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 kai, to dan daba fa ta ta. Ga manyan supporter na ɓangaren kudu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Amurka ne. Yawa ɗan motsi haka kaɗan. Tsaya haka. Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko.
A to, a wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara Dan tsoron sa nake.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku Gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest, sababbi masu kyau.
Ga mai Takwasara.
Ga fa Dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne, ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari.
Ramadan, kun ga ta Ramadan, ita ma ga ta a leda. Eh, idan Allah ya sa To ga shi.
Da mu ba ma dawa da shi. Alfadari ne.
Ga ta Ramadan. To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheƙi ya sheƙi, ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga shi.
Kamar zuwa kenan.
A'a, ai ana gaya mutane ne.
To kamar zuwa.
Masheki. A'a, ke ko ke ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masani ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga ta hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon ta hagon Zayyanu.
Alasa. Mai rakarkaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka taho kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
Gado ba.
To sai muka to kanta Manu, Manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta Manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wannan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce sanata tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan. Ya sai leke leke to.
Babban sallah ya leƙo. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke leke.
ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna ta ne.
Ofis leke leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne.
In gamsu a miƙa min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leƙe-leƙe, sanata tawa dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leƙe-leƙe. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.